Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa wannan sashen na Hausa Affiliate Marketing Course. A nan zan nuna muku abubuwa 10 da kuke buƙata kafin ka yi running Facebook Ads. Kamar yadda muka sani, komai yana da nashi terms and conditions. So haka shi ma a Facebook Ads akwai abubuwan da kike buƙatar su, sai da su za ki yi running wannan Facebook Ads ɗin. So let's get started. Da farko dai, kafin ki yi advert, abun da kike buƙata na farko shine Facebook profile. Dole sai kina da account da Facebook sannan za ki iya ki yi running ads. Idan ba ki da account da Facebook, ba zai yiwu ki yi running ads ba. Facebook profile shine Facebook account ɗinki da kike posting, ki yi chatting da komai a kan shi. Abu na biyu da kike buƙata shine business manager. Business manager shine yake kula da duk wani advert da za ki yi. Za ki iya creating ad account har 25 akan business manager ɗaya, kuma duk Facebook account zai iya ɗaukar business manager biyu. Kenan za ki iya creating ad account 50 akan Facebook account ɗaya. Da fatan kun fahimta wannan abin da nake nufi. Abu na uku da kike buƙata shine ad account. Ad account shine yake tafiyar da duk wani advert da kike yi. A ad account ɗaya za ki iya running ad guda 10, 20, kai har za ki iya running ad 1000 akan ad account ɗaya. Kuma kin san kowane business manager yana ɗaukan ad account 25. Wato dai Facebook account ɗaya kana da ad account 50. Wannan ad account ɗin kuma duk ɗaya zai ɗauki advert iya yawan wanda kike so. Abu na huɗu da kike buƙata shine Facebook page. Facebook page shine pejin da zaki creating a cikin business manager ɗinki, wanda zaki inda zaki rinƙa posting duk wani abu da ya danganci business ɗinki. Idan kika yi advert, mutum ba profile ɗinki na account na Facebook zai gani ba, Facebook page ɗinki zai gani in yayi tapping. So idan kina posting abin da yake relevant to your business, to a nan zai gani, tunda mutum ba zai ga Facebook account ɗinki ba. Suna da profile picture ɗin Facebook page ɗinki, shi zai rinƙa appearing ga mutum in kika yi running ads. Kun gane? Idan mutum ya zo, shi zai miki reply, ba Facebook account ɗinki zai gani ba, Facebook page ɗinki zai gani. Da fatan kun fahimta. Sai abu na biyar da kike buƙata shine ad creative da ad copy. Ad creative shine hoto ko bidiyon da kike son amfani da shi gurin yin ads ɗinki. Kun gane? Ko flyer ne, ko hotonki ne, ko bidiyo zaki yi. Idan zaki iya yin bidiyo ki yi, ya fi converting a Facebook ad. In kuma kin fi son amfani da hoto, shi ma zai yi converting. Ki yi flyer wacce za ta ja hankalin mutane, ta kasance mai kyau, ba abubuwan harigido ba. Kar ki je ki ba wani ɗan koyo ya miki wata flyer wanda ko ke kanki kika gani ba za ta ja hankalinki ba, balantana ki tsaya ki ga wani ad ɗin me ya ƙunsa. Mu kuma tsayawar muke so. The more mutane suna tsayawa kallon ad ɗinki, the more ad ɗinki zai yi converting. Da fatan kun fahimta. Sai abu na biyu, ad copy. Ad copy shine text, wato rubutun da zaki yi ko bayani akan ads ɗinki, wato dai caption. Ba za ki sa hoto kaɗai ba kawai ki sa ya tafi running ad. Dole sai kin ɗan yi bayani akan abin da wannan hoton ya ƙunsa. Meye amfanin shi, me yasa mutum zai siya, ko in class ne, me yasa mutum zai yi joining, ta ya zai yi benefiting mutumin nan. A gaba zan nuna muku tools da za su taimaka muku wurin yin ad creative da ad copy, insha Allahu. Sai abu kuma na shida. Abu na shida shine budgeting. Budgeting shine yawan kuɗin da kike son kashewa a wannan advert ɗin naki. Za ki lissafa nawa za ki kashe a kullum, kuma kwana nawa kike son wannan ad ɗin naki yayi running. In kika ga dama, za ki iya sa a kullum kina son ki kashe ₦900, ₦1,000, kuma kwana nawa kina son yayi, kwana 2 ko kwana 3. Za ki iya sa budgeting ɗinki ya zama 400 kullum, ko nawa ne kike so. Sannan kin san dai yawan kuɗin da kika sa, yawan yanda advert ɗinki zai converting. Amma if you are starting Facebook ad for the first time, kar ki je ki zurma kuɗi. Ki sa kuɗi kaɗan yanda za ki ga ya tafi, don Facebook ad is not for everyone. Ba kowa ne yake iya yayi Facebook ad ba ya jure. Dan ni na fi yarda da WhatsApp ad akan Facebook ad because ya fi yi mun. So idan kika yi, wasu kuma sun fi yin Facebook ad. Na san mutane da yawa da Facebook ad take kawo musu masifaffen leads, kuma wallahi ana samu. Kawai dai ni ban mai da hankali ba, don Facebook sai a hankali, ni bai yi mun ba sosai. Sai abu na bakwai shine targeting. Targeting shine mutanen da kike son Facebook su nuna wa advert ɗinki. Za ki zaɓi gender, wato mace ne ko namiji kike son a nuna, age, location da sauransu. Ki zaɓi audience ɗin da kike targeting ɗinsu ga ads ɗinki. A nan ba za ki zo ba kina saida gashi, wato wigs, ki zo ki yi targeting maza, ba kayansu ba ne. Kin ga targeting mata za ki yi. Idan kina promoting atamfa, shadda, Target audience ɗinki mata ne, in da shadda za ki iya ki haɗawa da maza. Idan digital product kike promoting, kamar kina promoting Hausa affiliate marketing course, to za ki yi targeting both gender, mata da maza, tunda kowanne zai iya ya siya course ɗin nan ya yi mishi amfani. Gender based abu ne, kowa zai iya ya yi amfani da shi. Idan kayanki na mata ne, iya mata za ki yi targeting, in na maza ne, iya maza za ki yi targeting. Sai kuma age, shekaru. Idan na tashi yin ads, ni na fi targeting 'yan shekaru 20 zuwa 40. 'Yan shekara 18 yawanci sun gama makaranta, ba masu da kuɗin maybe da za su siya abuna, amma 20 sun ɗan shiga university, suna ɗan karɓar kuɗin su, so za su iya siya affording product ɗina zuwa 40. Sannan wanda ya fi 45 zan ga ba lallai ba ya iya irin yake advertising sosai, kun gane ko? Sai abu na takwas, debit card, kati ko ATM ɗin da zaki amfani da shi wurin zuba kuɗi a ad account ɗinki. Kada ku yi amfani da debit card a rinƙa ɗaukan kuɗin ku directly, ku yi amfani da PayU. A gaba za ku ga yanda za ku yi haka. Facebook ad ba zai yi running ba in har babu kuɗi a account ɗinki. So dole sai kina da debit card wanda za a ɗauki wannan kuɗin. Mastercard ya fi tafiya da Visa, amma za ki amfani da virtual card. Virtual card su ne irin su Kuda Bank, Opay, su ma kun san suna ba da card, dan nima ina amfani da nawa na Kuda. Sai abu na tara shine Meta Ads app. Application ne da zaki yi downloading ɗin shi daga Play Store ko App Store. Amfanin shi shine zaki rinƙa ganin performance ɗin ads ɗinki ta ciki. Idan mutane sun shiga ads ɗinki, in mutane sun yi engaging da ads ɗinki, duk zaki gani ta cikin Meta Ads. Sannan in kina son ki tsayar da ads, to ta nan zaki tsayar. In kina son ki sa kuɗi a ad account ɗinki, shi ma zaki iya ki yi amfani da wannan. Shi dai Meta Ads, ki yi downloading ɗin shi, gaskiya abu ne da kike buƙata in dai har kina son ki running Facebook ads sosai. Abu kuma na 10, Business Suite app. A can na nuna muku business, menene Business Manager. Shi Business Suite app shine shi ma application ne kamar Meta Ads. A Play Store ko App Store zaki yi downloading ɗin shi. Shine yake managing duk wani abu akan page ɗinki ta application ɗin nan. Idan ba sai kina shiga ta website ba za ki controlling, kawai kina shiga application ɗin za ki yi managing duk wani abu na kan page ɗinki, post ne, menene, kina son ki yi scheduling post, ko ba ki online gobe a yi miki posting, duk ta kan Business Suite app za ki yi. Da fatan kun fahimci wannan applications ɗin da na yi muku bayani a kansu. A next video zan nuna muku abubuwa biyar da za ki yi in kina son advert ɗinki ya zama perfect. Na gode.